Idan za a iya tunawa, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i da kuma tsohon ministan shari'a ta ƙasa lokacin mulkin marigayi Janar Muhammadu Buhari suna fuskantar ƙalubale na shari'a daga hukumar EFCC da DSS da kuma ICPC. Wannan ce ta sa mutane ke ƙorafin cewa gwamnatin tarayya tana shunawa abokan hamayya waɗannan hukumomi domin a tuhume su akan wasu tuhume-tuhume. Wannan ta sanya gidan rediyo na Rahama suka tuntuɓi shehun malami a Jami'ar Bayero ta Kano, Profesa Kamilu Sani Fagge, mai nazari akan harkokin siyasar Najeriya, don jin ya suke gani a matsayinsu na masu sharhi akan al'amuran siyasa, a matsayinsu na malamai, wane menene ra'ayinsu akan wannan.
Na cewa gwamnatin tarayya tana wato makure abokan hamayya, ta wani fuska akwai ƙashin gaskiya a cikin al'amarin. Idan muka lura da yanda abubuwa suke a Najeriya nan, ba tun yanzu ba, za ka ga idan mutum yana wato hamayya an fi takura mashi, ko da irin su EFCC da 'yan sanda, za ka ga da DSS sun fi matsanta wa abokan hamayya. Kuma har tsohon shugaban ita kanta jam'iyyar APC ya taɓa faɗa, wato tsohon gwamna Adam Oshiomhole, wanda yanzu sanata ne, yake cewa idan mutum ya yi wani abu, inda ya dawo cikin jam'iyyar APC ya sha. To kaga wannan za a ce akwai ƙashin gaskiya a irin wa'annan maganganu, kuma ka kalli yadda abubuwan suke faruwa a Najeriya nan.
To kamar wani irin illa wannan kallo da al'umma ke yi na karan tsaye ga tsarin dimokuraɗiyya da kuma musguna 'yan adawa ke da shi a sha'ani na dimokuraɗiyya, musamman a ƙasashe masu tasowa irin Najeriya?
Na'am, to ba sai ka je wasu ƙasashe masu tasowa ba, ko a Najeriya irin wannan abubuwan da aka yi a baya ba su haifa wa kowa ɗa mai ido ba. Ƙoƙari da jam'iyyu masu mulki suke yi su murƙushe 'yan hamayya ya haifar da rigingimu daban-daban. Misali, mu koma jamhuriya ta farko, irin wannan ƙoƙari da aka yi a lokacin a murƙushe jam'iyyar hamayya da Action Group shi ya kawo rigingimu na yammacin Najeriya da kuma irin rigingimu na wajen Tibi da kuma irin tashe-tashe hankali dai ko da irin nan Kano da yadda aka yi da NEPU da NPC, duk wa'annan wa'anda suka taimaka soja ya shigo ya ƙwace mulki. Haka kuma a jamhuriya ta biyu ma, irin ƙoƙari ita jam'iyya mai mulki ta yi na taga ta kwato jihohin 'yan hamayya, shi ma ya haifar da rigingimu da suka biyo zaɓen 1983, wanda yana cikin abubuwan da suka taimaka shi ma soja suka zo. To haka kuma a lokacin gurguwar jamhuriya ta uku da soja suka yi ƙoƙarin su murƙushe wannan zaɓe da ya biyo June 12, da kuma abubuwan da suka taso sun kai da rigingimu a wannan ƙasa tamu. Ko a wannan jamhuriya ta huɗu ma, a lokacin da jam'iyyar PDP take mulki, ita ma irin ƙoƙari na ta murƙushe abokan hamayyarta ya kawo nata irin rigingimun, duk da dai bai kai ga faɗuwar demokaradiyya ba, amma ya taimaka irin ita kanta jam'iyyar PDP ɗin ta rasa mulki. To wannan kuma abin da muke gani zai yi wahala a cikin aka ci gaba da shi haka ba zai kai ga rigingimu na siyasa ba, wanda kuma ba wanda ya san su wa'annan rigingimun me za su haifar.
To kamar wasu na ganin cewar wannan mataki da ita gwamnati mai ci take ɗauka kan 'yan adawa yana nuna alamu na cewar ta gaza kenan, inda wasu kuma ke ganin cewar nuna ƙarfin ikonta take nunawa. Ko ya kuka kalli matakin?
Ai duka abun guda biyu ne. Idan aka hana mutane wato sakat kuma aka haɗa abu, to wannan gaskiya yakan kawo gazawar ita gwamnati, na farko kenan. Sannan na biyu kuma, ƙoƙari da ake a janye a wawashe komai, shi ma ya nuna gazawar shugabanni. Sun san in ba haka suka yi ba, ba za su iya samun karɓuwa ga Jama'a ba. Don haka shi sa ake ɗaukan duk matakai a ga an murkushe 'yan hamayya, an kuma tsaye da tsarin yadda zaɓen zai zamanto kawai na je kana ka ne. Wannan gaskiya abu ne wanda ba demokradiyya ba ce, kuma abu ne wanda yake da hatsarin gaske. Idan ka kuma fita wasu ƙasashen na Afirka, za ka ga duk irin wa'annan su suka kawo rigingimu da tashe-tashen hankali a ƙasashe daban-daban.
To Prof, idan aka kalli waɗannan bayanai da ka yi da kuma abin da ke faruwa a ƙasa, musamman a fagen siyasar Najeriya, musamman na batun sauyin sheka da ake ganin cewar ana haɗa ƙarfi da ƙarfi a waje guda, wani irin kallo ka yi wa yadda turka-turkar daga nan zuwa watanni 7 lokacin da za a yi gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu, ya kuka kalli yanayin yadda lamarin zai iya kasancewa ga wannan ƙarfi da ake haɗa wuri guda?
To, shi dai wannan ƙarfi da ake haɗa guri ɗaya ba abu ne da za a ce wai wata aƙida ce ko manufa take sa aka tafi ba. Abin da yasa ake tafiya a dalilai biyu ne. Wasu kwaɗayi ne ya kai su saboda irin zuma da ake lasa musu a baki. Wasu kuma firgita su ake, ana matsa su, ana tsorata su, shi yasa suke tafiya. To, wannan tafiya da aka yi wanda manya-manyan 'yan siyasa kama daga 'yan majalisu zuwa gwamnoni zuwa wane ne duk suke koma guri ɗaya, abin da zai faru shine cewa zai gurgunta jam'iyyun hamayya, amma kuma zai sa zaɓe na 2027 ya zamanto tsakanin masu mulki ne da talakawa. Su talakawa yanzu kallon da suke duk wa'annan da suke tafiya da ake taruwa su ne ummul aba'isin sa su cikin matsalolin da suke fama da su, ba ta tasu suke ba, domin biyan buƙatar kansu suke. Don haka muddin za a bar zaɓe na 2027 a yi shi tsakani da Allah, to zai zamanto zaɓe ne tsakanin talakawa da masu mulki.
To, gaishe ka Adamu Abdullahi da wannan ƙoƙari. Kuma Profesa Kamilu Sani Fagge kenan, malami a Jami'ar Bayero ta Kano a sashen nazarin kimiyyar siyasar duniya, wanda ya yi fashin baki akan irin yadda suke ganin yadda ake yawan kaman 'yan adawa ko 'yan jam'iyyar da ba ta gwamnati ba.